إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا, من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واقتفى أثره إلى يوم الدين. أما بعد, زامي مجلسي نبيو أتكم مجالس أمو نتفسير القرآن da muke yi a cikin watan Ramadan a wannan masallaci na Alfurqan a wannan gari namu na Kano. Allah ya ƙara ma wannan gari tsari da kariya da albarka. Muna cikin Suratul Ahzab. Yau shine 2 ga watan Ramadan, hijira ta 1445, kuma 12 ga watan uku shekara ta 2024 ta miladiya. Yau za mu tashi aya ta 4 a cikin Suratul Ahzab bi idnillah. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما جعل الله لرجل من قلبين في جوفه وما جعل أزواجكم اللائي تظاهرون منهن أمهاتكم وما جعل أدعياءكم أبناءكم ذلكم قولكم بأفواهكم والله يقول الحق وهو يهدي السبيل. ادعوهم لآبائهم هو أقسط عند الله, فإن لم تعلموا آباءهم فإخوانكم في الدين ومواليكم, وليس عليكم جناح فيما أخطأتم به ولكن ما تعمدت قلوبكم, وكان الله غفورا رحيما.
Na'am. Allah jalla wa ala ya ce a cikin waɗannan ayoyi biyu da aka karanta, ta farko Allah ya ce ma ja'ala Allahu li rajulin min qalbayni fi jawfi. Allah bai sanya ma wani mutum zukata biyu ba a cikin cikinsa. Wa ma ja'ala azwajakum allai tudahiruna minhunna ummahatikum, kuma bai sanya matayen aurenku ba waɗanda kuke yi musu jihari cewa su iyayenku ne mata. Wa ma ja'ala ad'iya'akum abna'akum, kuma bai sanya ƴaƴan wato yaran da kuke ruƙonsu ba, ƴaƴan ruƙonku bai sanya su ƴaƴanku na cikinku ba. Zalikum qaulukum bi afwahikum, waɗannan wato zancenku ne da bakunanku kawai. Wallahu yaqulu alhaq, shi ko Allah shine Allah yana fa Allah, shi ko Allah yana faɗan magana ta gaskiya. Wa huwa yahdi sabil, kuma shine yake shiryarwa ya zuwa ga tafarkin gaskiya. Wannan ayar a matsayin wato gabatarwa ne bayan ayoyin da muka karanta guda uku na jiya, a matsayin shimfiɗa ne ga abin da surar ta ƙunsa. Gabatarwa ne ga kore hukunce-hukuncen jahiliya. Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar da haƙiƙa ɗin nan, da haƙiƙa ta farko ita ce wadda take wace kusanta ya zuwa ga zuciyar dukkan mai hankali, shine Allah Maɗaukakin sarki bai sanya ma wani ɗan adam ya zamanto yana da zuciya guda biyu ba a ƙirjinsa, a cikin cikinsa. Aljauf yana nufin ciki da ƙirji, wato gaɓoɓi da suke ɓoye a cikin cikin mutum.
To Allah bai sanya ma wani mutum, duk da nan an zo da sigar ar-rajul namiji, amma ana nufin al-insan, wani ɗan adam Allah bai sanya masa zuciya biyu a cikin cikinsa ba. Babu wani wanda yake da zuciya biyu. Wannan abu ne wanda yake a bayyane yake, wanda shimfiɗa ce ga rusa itikadin jahiliya. Domin idan kafiran jahiliya suna cewa akwai waɗansu mutane da tsarin halittarsu daban yake da tsarin halittar waɗansu, to don sun zo sun ce muku wani abu na hukunci wanda yake ba shi ne ba, suka hukunta shi, kwa yadda da su? Mutanen da za su ce a cikin tsarin halittar Allah ma wato akwai abin da yake dukkan mai hankali ya san ba haka ba ne, to don sun faɗi wani abu a cikin tsarin hukunce-hukuncensu akan abin da ya saba ma gaskiya, wannan ba abin mamaki ba ne, kuma wannan ya nuna kan cewa su maƙaryata ne kuma ba akan hanyar daidai suke ba. Allah ku shine mai faɗan gaskiya kuma shine yake shiryarwa ya zuwa ga hanyar daidai. Yana domin su a kafiran jahiliya sun kasance suna sifanta wani daga cikin wato larabawan jahiliya wanda shine ake ce masa a wato Jamil ibn Ma'mar al-Kindi, wanda haziki ne da kaifin ƙwaƙwalwa da saurin riskar abubuwa da kuma ƙarfin hadda, suke cewa zuciyarsa biyu ce, hankalinsa biyu ne, yana da zuciya har guda biyu a ƙirjinsa. Itikadinsu kenan. Wato a cikin mutane akwai wanda suke ganin yana da zuciya biyu. To akwai wani wanda aka taɓa tiyata aka gan shi da zuciya biyu. Allah bai sanya ma wani mutum zuciya guda biyu ba a cikin kirjinsa. Allah ya kora wannan hakika, wanda abu ne wanda yake tabbas hankali yana tabbatar da shi, wanda yake nuna cewa kenan tsarin Allah na halitta ɗaya ne a cikin dukkan halittunsa. Yanda Allah ya yi halitta cewa kowa Allah ya bashi zuciya ɗaya, ya bashi ƙwaƙwalwa ɗaya, to babu wani mutum da Allah ya bashi ƙwaƙwalwa biyu ko zuciya biyu. Saboda haka wannan magana tasu magana ce ta ƙarya. To kamar yanda Allah bai sanya wannan ba a cikin tsarin halittarsa, haka zalika a cikin tsarin hukuncinsa bai sanya wato matayen aure da larabawan jahiliya suke yi musu zihari a matsayin iyayensu wanda suka haife su ba. Zihari nau'i ne na al'adar jahiliya wanda suke rabuwa da matansu ta hanyarsa. Maimakon su saki matarsu, sai su ce ma matarsu ta aure cewa bayanta kamar bayan mahaifiyarsu ne. Ma'ana idan za su, wato yanda za in, wato yanda za su hau bayanta haka za su hau bayan mahaifiyarsu. To kamar yanda ba za su hau bayan mahaifiyarsu ba, haka ba za su hau bayan su ba. Saboda haka sun haramta su ga kansu kenan, wanda yake wannan nau'i ne na tahrimi na har abada suke yin sa, shine ake ce ma az-zihar, wanda hukuncinsa zai zo a suratul Mujadila, amma hukuncinsa ya riga saukar wannan ayar. Hukuncinsa ya riga saukar wannan ayar, domin a can Allah Maɗaukakin sarki ya ambata hukuncinsa da cewa wa innahum la yaquluna munkaran min alqawli wa zura, suna faɗan munkari na zance kuma suna faɗan ƙarya. To ƙaryar shine Allah Maɗaukakin sarki ya daɗa tabbatar da ita domin yayi shimfiɗa akan wani hukunci wanda shi hukuncinsa bai riga ya gabata ba. To wannan ayar ta nana ta hukuncin zihari akan cewa Allah bai sanya zihari ba. Saboda haka idan mutum ya yi ma matarsa zihari a cikin musulunci, ba za ta zamanto uwarsa ba, bi ma'ana ta zamanto uwarsa muharramarsa har abada, domin ita mahaifiya haramcinta ga ɗanta haramci ne na har abada, babu lokacin da mahaifiya za ta halatta ɗanta ya aure ta. To Allah bai sanya matar aure ta zamanto tamkar mahaifiya ba a wajen hukunci, yanda za ta haramta a gare shi har abada. Idan mutum ya yi, za ta haramta a gare shi, amma ya zuwa ga wani lokaci, ya zuwa ga yi kafarar zihari, wadda hukuncinta ya zo a cikin suratul Mujadila kamar yadda karatunta zai zo nan gaba.
Menene kafarar? Shine fatahriru raqaba min qabli an yatamassa, wato su wato wanda duk suka yi zihari sai su yantar da bawa ko baiwa kafin wato ya komo ya zuwa ga alaƙar auratayya tare da ita matar tasa da ya mata zihari. Zihari din shine ya ce anti alayya ka zahari ummi, ya ce ke kamar bayan mahaifiyata kike, ko kuma ke wato ya kamanta matarsa da wani abu na jikin mahaifiyarsa, ko ya kamanta ta da mahaifiyarsa tsungur gabaki ɗayanta ya ce ke tamkar mahaifiyata ce, ko kuma ya kamanta wata gabata ta ya ce bayanki kamar bayan mahaifiyata ce, ko jikinki kamar jikin mahaifiyata ce a gare ni.
Manufa yana manufar yana gaya mata ne don ya haramta wa kansa ita.
Eh, wato nau'i ne, al'ada ce ta jahiliya, maimakon ya ce ya sake ta, wato saki ne da babu kome, ko ta sake aure a jahiliya ba zai dawo da ita ba, ya haramta ta har abada. To Allah Maɗaukakin sarki sai ya ɓata, ya ce wannan munkari ne na magana kuma ƙarya ne, domin faɗan wannan ba zai mayar da ita ta zamanto mahaifiyarsa ba. Faɗan da faɗa cewar da ya cewa ita tamkar mahaifiyarsa ce, ba ta zamanto mahaifiyarsa ba a wajen Allah. Saboda haka za ta haramta a gare shi har ya zuwa ga lokacin da zai yi kafara, shine ya yanta bawa ko baiwa. Idan kuma bai samu bawa ko baiwa da zai yanta ba, yayi azumi wata biyu a jere, fa siyamu shahrayn mutatabi'ain. Faman lam yastati fa it'amu 60 miskina. Wanda ba zai iya azumin wata biyu a jere ba, sai ya ciyar da miskinai guda 60. To idan yayi haka, in yayi wannan kafarar, to sai ya dawo ya zuwa ga alaka tare da mahaifiyarsa. Wannan maganar kamar bai faɗe ta ba, sai a share masa hukunci. To amma su a jahiliya ba haka suke ba.
Alaƙa tare da matarsa.
Na'am,
Alaƙa tare da matarsa da mahaifiyarsa ake.
alaka tare da matarsa,
Wai sai dawo alaƙa
sai ya dawo da alaka tare da matarsa.
ai da mahaifiyarsa aka.
A'a, da matarsa. Eh, subutar baki ne, ba da ma ai baya alaka da mahaifiyarsa. Sai ya dawo alaka da matarsa, alakar aure, idan yayi kafara, sabanin yanda yake a cikin jahiliya. To sannan Allah ya faɗi hukunci na uku wanda shi ma ya faɗi ya kore abin da jahiliya suke itikadi, ya ce wa ma ja'ala ad'iya'akum abna'akum. Bai sanya al'adiya, al'adiya shine jam'in adda'i, adda'i shine dan ruko wanda ba dan mutum ba, wanda al'adar Larabawa ne idan suka ga yaro haziki mai kyakkyawar kama wanda ya ƙayatar da su, sai su ce wani ɗana ne, zan gaje shi, zai gaje ni. Kuma sai ya zamanto wannan haka ne, sai ya zamanto tamkar ɗansa, alaƙa take tsakaninsu irin alaƙar ɗa da uba, hatta gado zai tabbata a tsakaninsu. To Allah ta'ala ya ce Allah bai sanya wato al'adiya akum, waɗanda suke kuka mai ƴaƴan ruƙonku da kuka mayar da su ƴaƴanku, bai sanya su sun zamanto ƴaƴanku ba. Wato kenan tabbatar da umuma cewa wace ce uwa, da tabbatar da ubuwa wane ne uba, abu ne wanda Allah shi yake sawa. To Allah ya kora wannan, bai sanya abin da hukuncin jahiliya ya sanya a matsayin wannan zai kawo haka ba. Saboda haka hukunci na jahiliya da hukuncin da mutane suke ba zai canza haƙiƙanin abin da Allah ya tsara halittarsa ba, na cewa wannan shine uba, wannan ita ce uwa, wannan shine ɗa. Saboda haka dan kacewa na ɗanka ne ba zai zamanto ɗanka ba a wajen Allah. Allah ta'ala ya ce zalikum qaulukum bi afwahikum, wannan maganar ku ce, zancen ku ne kawai da bakunanku, wato kuna faɗansa ne da baki amma ba hukunci ba ne. Wato abin da mutum zai faɗa ya shata ya faɗa, wannan ba zai mayar da shi haƙiƙa ba. Haƙiƙa shine abin da yake Allah ya faɗe shi. Haƙiƙa shine abin da Allah ya faɗe shi. Shi yasa sai ya ce zalikum qaulukum bi afwahikum wallahu yaqulul haqq. Allah kuwa shi faɗan gaskiya yake yi. Duk abin da Allah madaukakin sarki ya faɗa gaskiya ne, kuma tabbatar da hukunci ne. Wa huwa yahdis sabil, kuma shi yake shiryarwa zuwa ga tafarki. A cikin wannan akwai isharar cewa abin da hukunce-hukuncen jahiliya da suka zo da shi bayan kasancewar su ƙarya ne, ba sa shiryarwa ya zuwa ga tafarki. Hukunce-hukuncen jahiliya ba sa shiryarwa ya zuwa ga hukunci. Jahiliyar da Wannan ya haɗa har jahiliyar yanzu. Jahiliyar yanzu ba ta shiryarwa ya zuwa ga hukunci, ba ta shiryarwa ya zuwa ga tafarki. Jahiliyar yanzu ba ta shiryarwa ya zuwa ga hukunci, domin jahiliyar yanzu daga cikin abin da ta tsara shine namiji ya auri namiji, mace ta auri mace, kuma kar a kyamaci wanda yake yin wannan. Kuma a cikin abin da suka faɗa a jahiliya, na taɓa nuna muku wani hoto da na gani a birnin Oslo, garin Norway, a cikin irin allo ɗin nan ne na talla ƙato, suka rubuta cewa dabbobi su ne ƙuduwa da mutane ya kamata su koyi da su. Dabbobi su ne ƙuduwa, su ne role models, su ne ƙuduwa, su ne wato wanda ya cancanci ai koyi da su ga mutane. Balhum adal. To wai an ce dabbobi su ne ma ya kamata su zamanto limaman mutane, jagororin mutane. To ka gani, shi yasa Allah sai ya ce wa huwa yahdi sabil, Allah shine yake shiryawa ya zuwa ga tafarki. Inda ba dan Allah ya shirye mu ba, da mu ma haka za mu zama. Da ba dan shiryar Allah ba, da yanzu mu ma haka za mu zamanto muna tutiya da abin da America da ƙasashen Turai suke kira na abama mutane yanci, wanda suka ratse daga ɗabi'ar mutane su koma ya zuwa ga wannan ɗabi'ar. Allah bai sanya namiji ya zamanto yana sha'awar namiji ba, kamar yadda Allah bai sanya mace ta zamanto tana sha'awar mace ba. Shaiɗan shi yake sanya su su yi haka. Wannan duk yana daga zaka iya ƙara dukkan abubuwan da jahiliya suke yi wanda yake saɓanin hukuncin Allah, wanda zaka rusa shi da wannan magana ta Allah, wallahu zalikum qaulukum bi afwahikum wallahu yaqulu al-haqqa wa huwa yahdi as-sabil. Wannan zancen ku ne da bakunan ku, Allah ku shine yake faɗan gaskiya kuma yake shiryarwa ya zuwa ga tafarkin daidai. Wannan ayar ta yi ishara ne ya zuwa ga ɗaya daga cikin abin da surar ta ƙunsa na ƙissar na bayyana matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda daga cikin alaƙar wannan matsayi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine tsare martabarsa daga wato suka da Yahudawa da munafukai suka yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yayin da Allah ya sanya shi ya aurar da Zainab bintu Jahash gare shi. Saboda Zainab bintu Jahash, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aurar da ita ga Zaid ibn Haritha. Auren bai yiwu ba, ya sake ta, sai Allah madaukakin sarki ya ce zawwajnakaha, muka auren maka ita. Shi yasa take tutiya take ce masahabbai, ku iyayenku ne matan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ku iyayenku ne suka aurar da ku ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ni ku Allah ne daga saman al'arshi ya aurar da ni gare shi. Ba wanda take da wannan sai ita. To amma da aka yi wannan sai aka rinka sukar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya auri ‘yar ɗan rukonsa, ‘yar ɗansa da yake cewa da ake ce masa Zaid ibn Muhammad. Shi Zaid ibn Haritha daga ƙabilan Kalb ibn Murra ne na Yaman. Ya je wajen dangin uwarsa a can ƙabilar Tayyi kusa da ƙasar Sham. Sai irin ‘yan hari mahaya suka kawo hari, sai suka kama shi yana ɗan saurayi a cikin ribatattun yaƙi. Lokacin aikin hajji sai aka zo da shi kasuwar Ukaz a cikin bayi da ake sayarwa. Sai Hakim ibn Hizam ibn Khuwailid, ɗan ɗan uwan Khadija, Hizam ibn Khuwailid ɗan uwan Khadija ne, bintu Khuwailid, mata Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ya sai Zaid ibn Haritha ga Khadija. Saboda haka Zaid ibn Haritha bawan Khadija ne, sai ta bama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi. Da ta bama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi, ƴan mahaifinsa da baffansa suna ta yawo, suna ta fafutukan nemansa, da waƙoƙi waɗanda malaman tarihi sun ruwaito wanda uban yake ta yi, yana cewa ko da rabon zai gan shi ko kuwa rabuwa ta riga ta tabbata. Suka zo Makka, sai aka ce musu ayyana Makka, kuma wani bawan Allah mutumin kirki shine ubangidansa. Sai suka zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Suka ce mun, suka taho da kuɗi, suka ce mun zo da kuɗi, ga ɗan wannan Zaidu ɗanmu ne, abinda duk kake so mu baka za mu baka domin mu tafi da shi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce musu, gashi nan ku tambaye shi, idan ya zaɓe ku, in ya zaɓe ku cewa ku yake so, ba na buƙatar ko kobo, ku ɗauke shi ku tafi da shi, ɗanku ne. Idan ku ya zaɓe ni, to ni ba mai barin wanda ya zaɓe ni ba ne, komai yawan abin duniya da za a bani. Sai aka tambayi Zaid, ga wannan mahaifinka ne, ka san waɗannan? Ya ce eh, wannan mahaifina ne, wannan baffana ne, ɗan uwan mahaifina. Ya ce to tsakaninsu da ni wa za ka zaɓa? Sai ce ba zan fifita wani ba a kanka. Ya ce musu ban taɓa na ga wani alheri tare da wannan mutumin wanda ban gan shi wajen wani ɗan adam ba. To sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to ni kuwa ba zan bayar da shi gare ku ba tun da ya zaɓi zama tare da ni da duk abin da komai kuka kawo mu. Sai ya tafi da shi filin Ka'aba, ya ce ya ku jama'ar Qurayshawa, Zaidu ibn Haritha ɗana ne, zan ci gadonsa zai ci gadona. Wannan tun kafin musulunci ne, a lokacin tun kafin musulunci, a bisa yadda tsarin jahiliya yake, a bisa yadda tsarin jahiliya yake. Shi yana ɗaya daga cikin wanda aka yi musu tabanni, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mayar da shi ɗansa da iyinsa. To daga nan ake ce masa Zaid ibn Muhammad, daga nan ake ce masa Zaid ibn Muhammad, har sai da tukuna wannan ayar ta sauka kamar wanda zamu karanta, ud'uhum li abaihim, ku kira su da ku danganta su zuwa ga iyayensu wanda suka haife su. Sannan kamar yadda ya zo a cikin Bukhari, Abdullahi Ibn Umar ya ce mun kasance muna ce ma Zaid ibn Haritha Zaid ibn Muhammad har sai da wannan ayar ta sauka, ud'uhum li abaihim. To shine ya zamanto aka daina ce masa Zaid ibn Muhammad, ake ce masa Zaid ibn Haritha. Kuma shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce masa anta akhuna wa maulana, kai dan uwanmu ne kuma majibincinmu wanda muke jibintarsa. Lokacin da aka je umratul qadiyya, aka samu yar Hamza, Umama bintu Hamza, sai ta biyo Annabi sallallahu alaihi wasallam zai fita, sai ta biyo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tana kiransa. Sai Sayyidina Ali ya ɗauke ta, yace ma Fatima, ga ta nan yar baffan ki ce, ki riƙe ta. Sai Jafar sai ya zo ya ce a'a, shine a haƙƙo da kanta, saboda uwarta Asma'u bintu Umais yar uwar ita Umama ce. Yace tunda uwarta tana gidana, wato yar uwar uwarta, ni ya cancanta in riƙe ta. Shi kuma Zaid sai ya ce a'a, ai shi Hamza dan uwana ne, ni da shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hada yan uwantakar musulunci da aka yi hijira, saboda haka yace shine a haƙo da ita. Kun ga duk su uku kowa da dangantakarsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya hukunci ga Jafar, yace Jafar ɗauke ta, innal khalata bi manzilatil um, yar uwar uwa matsayin uwa cike da ita. Daga nan ne malamai suka ɗauki cewa idan reno, haƙƙin reno ya faɗi daga uwa, zai koma ya zuwa ga yar uwarta. Sai ya danka ta ya zuwa ga Jafar. To sai ya faɗi maganganu wanda ya faranta musu, da yake dukkaninsu fifitattun sahabbai ne. Sayyidina Ali ya ce anta minni wa ana minka, kai daga gare ni nake kuma kai ni daga gare ka, ni daga gare ka nake, kai daga gare ni kake. Wato a wajen ƴan uwantaka da surkunta da gaggawar shiga addinin musulunci, tunda ya riga su in banda Zaid. Yace ma Ja'far, anta ashbahta khalqi wa khuluqi, kai kayi kama da ni a halittata da kuma a ɗabi'ata. To shine nan aka ambaci waɗanda suke kama da Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin halittarsu, har daga ciki har da Ja'far da ƴaƴansa Abdullahi da Aun, dukkaninsu ana cewa sun yi kama da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da Sayyidina Al-Hasan, Hasan ibn Ali, shi ma yana daga cikin wanda suka yi kama da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To amma nan kaga nassi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam yace ma Ja'far, kayi kama da ni a ɗabi'ata da halina. Wannan manƙaba ce ta Ja'far. Sannan yace ma Zaid, anta akhuna wa maulana, Fa in lam ta'lamu aba'ahum fa ikhwanukum fi dini wa mawalikum. Yace anta akhuna wa maulana, yanda Qur'ani ya zo, kai dan uwanmu ne kuma majibincinmu. To sai Allah ta'ala ya ce ud'uhum li aba'ihim, ku kira su kuna masu danganta su zuwa ga iyayensu mahaifa. Huwa aqsatu inda Allah, wannan shine adalci a wajen Allah. Maganar wannan magana ita ce adalci a wajen Allah. Fa in lam ta'lamu aba'ahum, idan ba ku san su wane ne iyayensu mahaifa ba, to fa ikhwanukum fi dini wa mawalikum, to ƴan uwanku ne saboda addini, saboda alaka ta addini, wa mawalikum kuma majibuntanku ne, wato mataimakanku wanda kuka kulla alakar dangantaka. Alwala'u da ake nufi a nan ba alwala'u ba jibintar ni'imar ‘yantarwa ba, a'a, wato jibinta ta alaƙar da aka yi bisa wato aminci da yarjejeniya, irin yadda aka yi alaƙa tsakanin muhajiruna wal ansar farkon musulunci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙullata ‘yan uwantaka, wanda wannan ‘yan uwantakar ta zamanto mai ɗorewa har ana yin gado saboda ita. To an shafe ta kamar yadda za mu gani a ayar da za ta zo nan gaba. Amma nan Allah Maɗaukakin sarki ya ce ku kira su da sunayen iyayensu maza, wannan iyayensu mahaifa. Ya ce huwa aqsatu inda Allah, wannan shine adalci. Nan ya zo da sigar af'alu tafdil, wanda a zahiri za a ce shine mafi adalci. To in kaga aka ce abu mafi adalci, akwai abu wanda yake koma bayansa kenan a cikin adalci. To shi ko aikin Allah babu wani wanda za a ce akwai wanda yake koma bayansa wajen adalci, domin abin da yake koma baya wajen adalci ya zama to zalunci kenan. Allah ba a sifanta shi da cewa shine wato abin da yayi shi yafi adalci. Tamkar wato kenan akwai wani abu wanda zai yi wanda ba shine yafi adalci ba, wanda yake kuma ba zai yiwu ba. Shi yasa ake sifanta shi af'alu tafdil, ana ɗaukan ta a nan a babin wato karfafawa ne. Ai Allah shine mai adalci, mai isa matuƙa wajen adalci. Wannan yin haka shine adalci da kuma isa matuƙa wajen adalci. Wato ma'ana a cikin duk abin da zaka faɗa, hatta maganar baki ya zamanto karkai ƙarya a cikinta. Ka tabbatar da cewa abin da zaka faɗa adalci ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana kakaci, yana wato yana kakaci wajen zance, magana wanda take za a ji ta raha, barkwanci, kamar yadda Hausawa suke faɗa, amma baya faɗan wani abu wanda yake ba gaskiya ba, ba zai taɓa faɗan ƙarya ba. Kamar matar da ta zo ta ce za ta shiga aljanna, sai ce a'a, ai aljanna tsofaffi ba sa shiga cikinta. Ya ce mata aljanna tsofaffi ba sa shiga cikinta. Sai ta koma ta ɗauka cewa ita ba za ta shiga aljanna ba kenan. Hankalinta ya tashi, sai ce a kira ta. Da ya kira ta sai ce ai yana nufin duk wanda zai shiga aljanna zai shiga aljanna da sifar wato gwarzantarsa da sifar samartakarsa ne. Abinda ake nufi kenan, ba wai za ta shiga a matsayinta na tsohuwa ba, domin babu tsoho da zai shiga aljanna. Kaga ai barkwanci yayi mata, amma kuma abin da ya faɗa gaskiya ne, babu ƙarya. Duk abin da zai faɗa gaskiya ne. To haka ake son maganar da duk za a yi ya zamanto shine adalci a wajen Allah. Sannan sai Allah ta'ala ya ce wa laisa alaikum junahun fima akhta'tum bihi, babu laifi a gare ku a cikin abin da kuka kuskure, a cikin abin da kuka aikata shi. Wato shine ku kira mutum da ba da sunan mahaifinsa ba, ku ce wane dan wane a bisa kuskure, walakin ma ta'ammadar qulubukum, amma akwai laifi a cikin abin da kuka ganganta shi da zukatanku, wato kuka kudirce shi da zukatanku, kuka ce wane dan wane, kuna nufin a tabbatar masa da wannan hukuncin. Wa kana Allahu ghafurur rahima, kuma lalle Allah bai gushe ba mai yawan gafara ga waɗanda suka yi kuskure din, mai jin kai gare su, wato yana karɓan tuban waɗanda suka tuba. Wannan ya nuna kan cewar mutum ya ganganta cewa wane ɗana ne, yana nufin tabbatar da hukunci akan cewa ɗansa ne hakikatan. Abubuwan da suka shafi alaƙar wato uba da ɗa ta tabbata gare shi wajen gado da haramci da kuma sauran abubuwa na haƙoƙin uba akan ɗa da haƙoƙin ɗa akan uba, idan mutum ya faɗi wannan da gangan, to wannan ya yi laifi.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man idda'a ila ghairi abihi wa huwa ya'lam fal jannatu alaihi haram. Duk wanda ya danganta kansa ya zuwa ga wani mahaifinsa alhali yana sane, to aljanna ta haramta a gare shi. Aljanna ta haramta a gare shi. To wannan shine mutum wanda yayi da gangan. Amma wanda yayi ba da gangan ba, ko kuma wanda yayi ta hanyar magana ta mulatafa, kamar kace ya abuya, babana, kamar kace baban, kace ma wani mutum babana, kana faɗa ne kawai ba da nufin kan cewar ai babanka ne na hakika ba, a ci ka kulla a cikin zuciyarka, wannan babu laifi. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ya zo a hadisin Ibn Abbas, ya ce ma ‘'ya'yan Abdul Muttalib wanda suke ‘'yan uwan ‘'ya'yan baffanninsa ne, ya ce musu ‘'ya'yansa lokacin da za su taho daga Arafa, kamar yadda Ibn Abbas ya ce qaddamana Ughaylimata bani Abdul Muttalib min Arafa wa qala lana fadaraba afkhadana wa qala lana ubayniya la tarmu hatta tatlu ash-shams. Yace mu wato ƴaƴan jikokin Abdul Muttalib, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gabatar da mu muka taho tun da wuri daga Arafa. Yace mana ya ku ƴaƴana, kada ku yi jifa har sai rana ta hudo. Bayan kuma a cikinsu akwai waɗanda suke ba ‘'ya'yansa ba ne, ‘'ya'yan baffanninsa ne, kamar Abdullahi bin Abbas, ƙaninsa ne, domin ɗan baffansa ne, ɗan Abbas ne, amma sai ya ce Ubainiya, jam'in wato abna'i, tasgirin abna'i, Ubainiya la tarmu hatta tatlu ash-shams. Haka zalika a cikin Tirmidhi hadisai daban-daban, kowanne daga cikin su dai yana da rauni, amma aka haɗa su shahid ne bil ma'ana. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Anas ibn Malik, ya ce masa ya bunayya, ya bunayya, in istata'ta an tusbiha aw tumsi wa laysa fi qalbika ghishun ala ahadin min almuslimin faf'al. Yace ya kai dana, ya kira Anas ɗansa. To kaga ɗan da yake nufi anan ba yana nufin wato bunuwa ta shari'a wadda Allah ya hana ba, wannan yana nufin abu ne wanda yake ya gudana akan harshe, to wannan babu laifi, wannan babu laifi. Amma abinda aka hana wato dangantakar, tabbatar da dangantaka, ka ce wane ɗana ne, zan ci gadonsa zai ci gadona, ko kuma mutum ya ce wane ubana ne, ni kamar ɗansa ne, zan ci gadonsa zai ci gadona, ni da ‘'ya'yansa dukkaninmu ‘'ya'yan wato ‘'ya'ya ne. To wannan shine Allah Maɗaukakin sarki ya hana, ya ce zalikum qaulukum bi afwahikum, wannan magana ku ce da bakunanku. To sannan Allah ta'ala ya ce
النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم وأزواجه أمهاتهم وأولو الأرحام بعضهم أولى ببعض في كتاب الله من المؤمنين والمهاجرين إلا أن تفعلوا إلى أوليائكم معروفا كان ذلك في الكتاب مسطورا.
Allah ya ce annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim, annabi shine yafi cancanta da mu'mine a bisa kawukansu, wa azwajuhu ummahatuhum, matansa kuma, matansa sallallahu alaihi wasallam ummahatuhum, iyayensu ne, iyayensu ne wato waɗanda iyayensu ne mahaifa. Wa ulul arham, wato ma'abuta dangantaka, ma'abuta zumunci kuwa, ba'dhum aula bi ba'd, shashin su sune mafiya cancantar sashi fi kitabillah, a cikin littafin Allah, shine a cikin hukuncin Allah da ya tabbata a cikin Alkur'ani, kuma wanda yake tabbatacce a cikin Lauhul Mahfuz.
Su ne suka fi cancanta da juna minal mu'minina wal muhajirin, daga muminai waɗanda suke alaƙar su ta ‘'yan uwantakar imani ce, da kuma su ne suka fi cancanta bisa ‘'yan uwansu wanda suka yi hijira daga Makka zuwa Madina. Illa an taf'alu ila awliyaikum ma'rufa, sai dai idan kun aikata wani aiki na gari, kyakkyawan aiki ya zuwa ga majibinta lamurranku na wani aiki na ihsani. Kana zalika fil kitabi mastura, wannan abu ne wanda yake rubutacce, ai ambatacce, tabbatacce, fil kitabi, a cikin alqur'ani, kuma a cikin Allahul mahfuz. To wannan shi ma kun ga bayani ne na matsayin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ake sukansa akan auren matar Zaid, da cewar to shi fa Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya fi cancanta ga muminai akan kawukansu. Wato cancanta aula daga alwaliyu ne, shine alqurb, kusanci. Wato kusancin Annabi sallallahu alaihi wasallam ta fuskar nasara da soyayya da tausayawa da sanin maslaha, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi kusanci gare ka bisa kai kanka, ya fi kanka kusanci ga kanka, ya fi ka san kanka da kanka, ya fi ka sanin maslahar kanka da kanka, ya fi ka haƙƙin kanka da kanka. Shi yasa Sayyidina Umar da ya ce ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya Rasulullah, anta ahabbu ilayya min kulli shay illa nafsi allati bayna jambayya. Yace ya Rasulullah, ka fi soyuwa gare ni bisa komai sai dai raina da ke cikin kirjina. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la ya Umar, a'a, hatta akuna ahabba ilayka min nafsik, har sai na fi soyuwa gare ka bisa ranka. Sai ce al'ana ya Rasulullah, wallahi la anta ahabbu ilayya min kulli shay hatta nafs, la anta ahabbu ilayya min nafsi. Lallai to kai yanzu ya Rasulullah, ka fi soyuwa a gare ni bisa raina. Sai ce al'ana ya Umar, to yanzu ya Umar, wato yanzu imani ya tabbata ya cika. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda kamalan nasiharsa, ya fi ka san kanka da kanka, ya fi ka sanin maslahar kanka. Kamar yadda ya zo a hadisin Abi Huraira da hadisin Jabir a cikin Sahih Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce misali na da ku kamar misalin mutumin da ya kunna wuta ne, sai gina da malam buɗa mana littafi ƙwari suka zo suna so su fada cikin wannan wutar, shi kuma yana kore su saboda kar su fada su ƙone. Yace inni mumsikum bi hujazikum, ni ina riƙe da madaurin kwarjallanku. Ka san ko 'yan sanda an za su kama mutum ina suke kama? Ba ƙugunsu ba, haka ba inda za ka je. To haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kamata ya ce haka nake riƙe da ku, ba inda za ku kubce. Wa innakum tafalituna minni, amma kuna ƙoƙarin fuzgewa daga gare ni ku fada cikin wutar. To bai mu cancanta bisa mu ba? Wutar da muke gani wadda wuta ce, shi ya san ba wuta bace, mu ƙoƙarin afkawa muke cikin ta, shi kuma kamo mu yake. Ya fi mu sanin maslahar kanmu, shi yasa duk inda za mu halaka sai ya kamo mu, ya isa matuƙa wajen hana mu, ba kawai da umarni ba, da dukkan hanyar da zai janyo mu, da addu'a yana ummati, Allahumma ummati ummati, al'ummata al'ummata. Yace babu wani alkhairi da na san zai kai ku ya zuwa ga rahamar Allah face na bayyana muku, babu wani sharri da na san cewar zai kai ku ya zuwa ga halaka face na horar da ku, na gargaɗe ku ya zuwa ga gare shi. To shi yasa Allah ta'ala da kansa yayi wannan shaida. Wannan faɗan haƙiƙa ne kuma hukunci ne. Wato Annabi sallallahu alaihi wasallam shi yafi cancanta muminai da kawo kansu. Wannan haka Allah ya tsara, haka Allah ya hukunta shi, cewa hakikatan haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake. Ba magana ce ta cika baki ba, ba magana ce ta yabo domin ai yabo ba, kamar maganganun mawaka, magana ce ta Allah ta bayyana gaskiya. Wallahu yaqulul haqq, Allah yana faɗin magana ta gaskiya.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi muminai cancantar, ya fi cancantar muminai da kansu. Sannan kuma hukunci ne, wato muminai ku sanya Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya fi cancanta da ku kawukanku. Saboda haka ku kaddamar da abin da al'amarinsa a bisa al'amarinku, ku kaddamar da da'arsa a bisa da'arku. Kamar yadda Allah madaukakin sarki ya ce, fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Na rantse da Ubangijinka ba za su yi imani ba har sai sun hukunta ka a cikin abin da ya wakana a tsakankaninsu, sannan ba samu wani kunci ba akan hukuncinka da abin da ka hukunta da shi, suka miƙa wuya miƙa wuya. Kuma sai Allah ta'ala kamar yadda zai zo a cikin wannan surar zai zo insha Allah, wama kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Baya kasancewa, baya zamantowa, ba haƙƙi ba ne ga wani mumini ko mumina idan Allah da manzansa suka yi hukunci akan al'amari ya zamanto yana da suna da zaɓi akan abin da Allah ya hukunta. A ya zamanto suna da wani zaɓi a cikin al'amarinsu, sai dai kawai su sallama. To haka Allah Maɗaukakin sarki wannan shine umarnin. Saboda haka aya ce da tabbatar da haƙiƙa kuma ta tabbatar da umarni. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam, kun ga a farkon musulunci idan mutum ya mutu in aka kawo shi za a yi masa sallah, sai ya ce ya bar bashi. In aka ce eh, ya bar wanda zai biya, ya bar biyan bashin. In aka ce ya bar biyan bashin, to sai ya tsaya ya sallah, sai ya masa sallah. In ko ya ce, in aka ce yana da bashi, ya tambaya ya bar biyan bashi ko wanda zai biya bayansa, in aka ce a'a babu, sai ce to sallu ala sahibikum, ku ma dan uwanku sallah. Baya sallah akan wanda yake da bashi, sai dai idan an samu wani ya ɗauki bashi, kamar yadda ya faru da Abu Qatada, da aka zo za a yi sallah sai Abu Qatada ya ce ya Rasul, aka ce yana da bashi, aka ce eh yana da bashin dirhami 3, yana da bashin dirhami 3. A wata riwayar aka ce yana da bashin waɗansu darahim. Sai Abu Qatada ya ce bashin yana kaina ya Rasulullah. Sai ce to zai masa sallah. Da ku cewa yi sallu ala sahibikum, sai Abu Qatada ya fito ya ce ya Rasulullah bashin yana kaina, to sai ya wuce gaba ya masa sallah. To sai tukuna a daga baya da Allah ya buɗa ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine ya faɗa kamar yadda ya zo a cikin Sahihul Bukhari, Abu Huraira, daga hadisin Abi Huraira cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma min mu'minin illa wa ana aulan nasi bihi fi dunya wal akhirah. Babu wani mumini face ni ne nafi cancanta da shi a duniya da lahira. Iqra'u in shi'tum, ku karanta wannan ayar in kun so. Annabiyyu awla bil mu'minina min anfusihim. Ya karanta wannan ayar, ya ce fa ayyuma mu'min, duk wani mumini taraka malan da ya bar dukiya, falyarithuhu asabatuhu man kanu, asibansa danginsa na uba su ci gadansa ko su wane ne. Wa man taraka malan, wa man fa in taraka daynan aw daya'an falyatini wa ana maula. In ko ya bar bashi ko ya bar iyali to zartatu babu mai kula da su, to falyatini, ya zo mun, fa ana maulahu, ni ne majibincinsa. To daga wannan ne malamai, waɗansu malamai suka ɗauki ƙa'idar cewar idan mutum ya mutu yana da bashi, in mutum ya mutu yana da bashi, to daga sai fakiri ne babu biyan bashin, to a biya masa bashin daga baitul mal, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake. To yanzu da babu baitul mal fa, na'am, waliyul amr, na'am, sai a je wajen waliyul amr, majibincin lamari, wajibincin lamari, sai a je wajen sarki. Saboda haka musamman sarakunan musulunci nauyin da yake kansu ba da yawa, ba kawai faɗan ganin wata ba ne, hatta irin wannan duk za su, to wataƙila za su ce babu baitul mal a wajensu, babu baitul mal a wajensu, suna da fuska, suna da fuska a wajen gwamnati. Sai su ce gashi ai ma waɗannan bayan Allah ne, ai musu gata, domin mu sarakunan musulunci muna yin abin da mu ne magadan annabawa da mun al'umara wal ulama, Mu ne za mu tsaya a maimakon abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake, tunda ya ce wa man taraka dainan aw daya'an fa ilayya wa alayya, wanda ya bar dukiya, wanda ya bar bashi ko kuma ya bar iyali babu mai kula da su, to wannan al'amari a wajena yake kuma a kaina yake, saboda haka akan su yake, sai a je wajen su. Saboda haka masu yawo da takarda ta neman biyan bashi su fara zuwa wajen sarakuna, su fara zuwa wajen sarakuna su gani. Su kuma sarakuna tunda babu baitul mal sai su wuce musu gaba wajen hukuma don a taimaka. Bayan an tantance to sai a samu a biya. To kuma daga wannan nema ya sa shahidi ne ga mazhabar Malik, duk da sauran malamai sun saba masa, cewa wanda ya mutu ya bar bashi za a iya biyan sa, za a iya biya masa bashi daga zakka, ba sai rayayye za a ba ba. Ka san su sauran mazahib, mazhabar Hanafiya sun ce wanda ya mutu bashi da haƙƙi a zakka, tunda Allah ta'ala ya cewa inna masadaqatu lil fuqara'i. To shi yanzu ba fakiri ba ne, ba a sifanta shi da mallaka. Wanda ya mutu zaka bashi kyauta? Ba zai iya mallakar kyauta ba. To amma ai Allah ta'ala cewa yi inna masadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal amilina 'alaiha wal mu'allafati qulubuhum wa fir riqabi wal gharimina. To wal gharimin, to nan za a ce lil gharimina ne ko kuwa wa fil gharimin? In ka ce wa fil gharimin da kuma a haƙƙin waɗanda ake biyan su bashi, to sai ya zamanto ko sun mutu za a iya biya musu bashi. Amma in ka ce lil gharimina, ga waɗanda yake ake bin su, ga waɗanda suke masu bashi a kansu, zai zamanto rayayyun masu bashi, kamar yadda Hanafiya da Shafi'iya da Hanabila suka ce. Malik rahmatullahi alaihi ya ce za a iya, wanda ya mutu da bashi a kansa, za a iya bashi zakka da za ta biya bashin nasa, sai a biya masa bashinsa daga zakka. To wannan ya kun ga ya nuna matsayin Annabi sallallahu alaihi wasallam, da ya nuna na farko dai cewar yana da haƙƙin ɗa'a wato mutlaka, ba tare da wani ƙaidi ba, duk abin da ya faɗa a bishi. Kuma yana da haƙƙin mahabba, soyayya mutlaka, soyayya gaba da ta kowa, kamar yadda ya zo a hadisin Anas, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in. Ɗayan ku imaninsa ba zai cika ba sai na fi soyuwa a gare shi bisa mahaifinsa da ɗansa da mutane gabaki ɗaya. In aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam shikenan, babu zancen wani kowane ne shi, babu zancen wani kowane ne shi. Duk wanda ya fifita son wani da sunan waliyi ko shehi ko wani abu a bisa Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan zindiki ne, wannan zindiki ne, yayi zindiƙanci. Babu kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma inda gaske ne shi wanda ake cewa waliyi ne, inda gaske ne waliyin ne, kafin ya nuna kansa ga mabiyan nasa sai ya nuna musu Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan sun san Annabi daga san Annabi ne sallallahu alaihi wasallam za su so shi, dan sun san masoyin Annabi sallallahu alaihi wasallam ne. Amma wanda ya fita daga soyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallam, me yake da shi da har za a zo a so shi har a fifita shi akan Annabi sallallahu alaihi wasallam? Wannan dai yana daga cikin hanyoyin kafirci da ake ƙoƙarin yadawa yanzu a cikin wannan al'umma ta mu, Allah ya kiyashe mu. To sannan Allah ta'ala ya ce wa azwajuhu ummahatuhum, matansa kuma iyayensu ne na mata, iyayensu ne mata, ma'ana a cikin muharramiya, muharramansu ne, bi ma'ana sun haramtu a gare su, ba za su aure su ba har abada. Da kuma al-ihtiram, da darajtawa, wal ikram, da girmamawa, wat tawqir, da jin nauyi, wal i'zam, da ɗaukakawa. Matansa haka matansa suke, amma ba za a yi halwa da su ba, ba za a yi halwa da su ba, saboda Allah ya ce wai za su altumuhunna mata'an fas'aluhunna min wara'i hijab. In za ku tambaye su wani abu, ku tambaye su ta bayan hijabi. Saboda haka ba za a kadaita da su ba kamar yadda mutum zai kadaita da mahaifiyarsa. Amma matansa suna da alfarma irin ta alfarmar mahaifiya. Shi yasa wani daga cikin tabi'ai da ya ce ma Sayyidatuna Aisha, ya Ummul mu'minin, ina da tambaya amma ina jin kunya. Yace duk abin tace masa, duk abin da zaka iya tambayar mahaifiyarka ka tambaye ni.
Saboda wannan matsayi da suke da shi. To matansa da ake nufi, matansa da ya aure su ya tare da su. Amma matar da ya aure ta ya sake ta bai tare da ita ba, ita ba ta cikin ummahatul mu'mini, ba ta cikin ummahatul mu'mini. Kamar yadda ya faru da bintul aljauniya, Asma aljauniya, wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aure ta daga kabilar Kinda, ya aure ta amma bata bai tare da ita ba, ya sake ta. Kuma aka samu wani ya aure ta, Sayyidina Umar ya so ya masa uquba, sai ta ce ta yaya za a yi ni da ba a sanya min hijabi ba zaka hana ni aure? Saboda haka Sayyidina Umar ya ƙyale ta. Saboda haka matansa su ne matansa da ya aure su, ya aure su ya bar su bayansa, su ne su tara ɗin nan, da kuma ma duk wata wadda yake ya aure ta ya tare da ita ya sake ta. Amma in bai tare da ita ba ya sake ta, to ba ta da wannan alfarma. To matan Annabi sallallahu alaihi wasallam matsayin su kenan. To sannan sai Allah ta'ala ya ce wa ulul arhami ba'dhum awla bi ba'dhin fi kitabillah. Wato ƴan uwa na jini na dangi, sashen su wato su ne suka fi cancanta da sashe bisa wato muminai a cikin littafin Allah, bisa muminai wanda suke alaƙar ƴan uwantakar imani ce kawai da kuma alaƙa ta hijira. Wato ma'ana kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam matansa suke iyayen muminai, to su kuma muminai a tsakankaninsu ƴan uwan juna ne. To amma ƴan uwantakar da ba ta wajabta haƙoƙi na ƴan uwantaka irin ta jini, shi yasa sai aka togace ƴan uwa na zumunci su suka fi cancanta da juna. Saboda haka gado ba zai tabbata ba bisa ƴan uwantakan musulunci kamar yadda yake a farkon musulunci. A farkon musulunci Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haɗa ƴan uwantaka tsakanin sahabbai, waɗansu tsakanin muhajirai da muhajirai, kamar Zaid ibn Haritha da Hamza ibn Abdul Muttalib, kuma tsakanin muhajirin da al'ansar, kamar yadda Abdurrahman ibn Auf da Sa'ad ibn Rabi'a, kowanne kamar Abu Darda da Salmanul Farisi. To wannan ‘yan uwantakar daga farkon musulunci har gado ake bisa ita. Idan ɗan uwa ya rasu daga cikin magadansa wanda aka haɗa shi ‘yan uwantaka da shi a farkon addini, shi ma zai ci gado. To har sai da tukuna ayoyin gado suka sauka a suratul Nisa, lirrijali nasibun mimma taraka alwalidani wal aqrabuna walin nisa'i nasibun mimma taraka alwalidani wal aqrabun mimma qalla minhu aw kathur. Ya ayyuhalladhina amanu la yahillu lakum la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil illa an takuna tijaratan an taradin minkum ولا تقتلوا أنفسكم إن الله كان بكم رحيما ومن يفعل ذلك عدوانا وظلما فسوف نصليه نارا وكان ذلك على الله يسيرا إن تجتنبوا كبائر ما تنهون عنه نكفر عنكم سيئاتكم وندخلكم مدخلا كريما ولا تتمنوا ما فضل الله به بعضكم على بعض للرجال نصيب مما اكتسبوا وللنساء نصيب مما اكتسبوا واسألوا الله من فضله إن الله كان بكل شيء عليما ولكل جعلنا موالي مما ترك الوالدان والأقربون ولكل جعلنا موالي مما ترك الوالدان والأقربون. Kaga shine ya bayyana cewar ga kowa mun sanya majibinta daga cikin abin da iyaye suka bari da kuma dangi. To wannan sai ya keɓance gado da dangi, ya keɓance gado da dangi shine wannan ayar ta yi ishara gare su kan cewa su suka fi cancantar su gado bisa muminai da kuma muhajirai. Illa an taf'alu ila awliyaikum ma'rufa, sai dai in kun aikata ihsani ya zuwa ga waɗanda kuka al'amarin ku ya jibin, kuka jibince su, kuka zamanto ƴan uwanku ne bisa addini, kuke da alaka ta kusanci, babu laifi ku yi musu wasiya, babu laifi ku sanya su su zamanto wanda za su ci waƙafi, ko da kuwa ma ba musulmi ba ne. Musulmi wanda yake ba musulmi ba ba zai ci gadon musulmi ba, musulmi ba zai ci gadon wanda yake ba musulmi ba. Amma illa an taf'alu ila awliyaikum ma'rufa, kamar yadda Ibn Kathir ya ishara gare shi, za a iya wato idan akwai wata alaka tsakanin mutum da wani wanda yake ba musulmi ba, kamar ƴan uwa waɗanda suke ba musulmi ba, To za a iya yin wasiya a gare su, tunda ba za su yi gado ba. Za a iya rubuci ne, wannan ayat ta ishara gare shi, illa an taf'alu ila awliyaikum ma'rufa, sai dai idan kun aikata ihsani ya zuwa ga majibuntanku. To shi wannan baya daga cikin gado, amma gado Allah ya riga ya gama da shi. Ba a cin gado sai da abin da Allah madaukakin sarki ya farlanta, shine daga dawil furud ko daga asibci, ko ta hanyar wato farali ko ta hanyar asibci. To sai dai ma'arufi ya zuwa ga majibinta lamari, wannan babu laifi za a yi. Allah ta'ala ya ce kana zalika fil kitabi mastura, wannan abu ne wanda yake rubutacce a cikin littafin Allah. Alkitab a nan ana nufin alqur'ani, waɗansu kuma daga cikin magabata sun fassara shi da cewa a cikin lauhul mahfuz, domin abin da duk yake a cikin lauhul mahfuz shine tabbatacce. Alqur'ani zai zo da hukunci daga baya a shafe wannan hukuncin, saboda abin da ke cikin lauhul mahfuz shine tabbatacce, sai wahayi ya sauka ya shafe hukuncin da na farko da alkur'ani ya zo da shi, ya zamanto wanda alkur'ani ya zo da shi daga farko ya zamanto mansuhi, wanda kuma ya zo daga ƙarshe wanda yake shine tabbatacce a cikin lauhul mahfuz ya zamanto shine mai shafewar hukuncin shine annasikh. To Allah ta'ala ya ce wannan rubutacce ne a cikin littafi. A cikin faɗin wannan akwai tabbatar da yaƙinin kan cewa al'amarin Allah wato tsararre ne, tsararre ne, hatta dukkan wani abu na hukunci Allah ya riga ya rubuta shi. Allah ya rubuta shi, ba abu ne wanda ake yi da ka ba. Shi yasa shari'a, wanda suke cewa shari'ar musulunci ba shari'a bace irin ta zamani saboda ba rubutacciya bace, wannan maganar da suke faɗa ba ta da asasi. Gashi Allah yana faɗan hukuncinsa cewa kana zalika fil kitabi mastura, wannan rubutacce ne a cikin littafin Allah. Sai dai rubutawar bai hada dukkan kowane hukunci ba, amma kowane hukunci da kake so, ko da ba rubutacce yake ba a cikin Alkur'ani, to asalinsa rubutacce ne. Ko da ba ka gan shi nassan ba, to za ka gan shi istinbata da ƙwaƙulo hukunci da zaro hukunci, saboda asalinsa yana cikin Alkur'ani. Shi yasa za ka ga dukkan ijtihadin malamai suna gina shi akan Alkur'ani ne da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma cewarsa da yayi a cikin littafi ishara ne ga cewar abin da ke cikin sunna tana cikin Alkur'ani. Hatta ma abin da yake hukuncinsa mustaqilli ne, Alkur'ani bai zo da shi ba, sunna ita ce ta yi istiklali da shi, shi ma yana cikin Alkur'ani. Tunda shi Alkur'ani shine ya ce wa ma atakumur rasulu fakhuduhu, abin da duk manzo ya baku ku karɓe shi. Saboda haka abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, kamar yanda ya ce ya haramta a hada mace tare da gwaggwata, yar uwar ubanta ko yar uwar mahaifiyarta, a hada su a cikin aure. Bayan abin da za a fahimta a zahirin Alkur'ani, Allah ya halatta dukkan sauran mata banda waɗannan 14 da ya ambata. To wannan sabon hukunci ne da Alkur'ani ya zo da hadisi ya zo da shi, to shi ma yana cikin Alkur'ani. Yana cikin Alkur'ani saboda Allah ya ce duk abin da manzo ya baku ku kama, ku riƙe shi. Saboda haka shi ma yana cikin Alkur'ani. Saboda haka kana zalika fil kitabi mastura, ya hada abin da ke cikin Alkur'ani nassan da istinbatan da abin da ke cikin sunna nassan wastinbata. Wallahu ta'ala a'lam. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulihi nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin.